Yawa masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu da muka je, kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Kada da amanta, wato likita yana mana bayani ne akan wato nau'o'in cutar koda, wanda ya kasance kusan shine ƙarshen abin da yake mana bayani sai muka tafi hutu. To insha Allah za mu koma ga likita mu ji abin da zai ci gaba da mana bayani. To likita, kamar akwai sauran ƙarin bayani ne, don kusan kana mana bayani ne na tsaye da kai haka.
To insha Allah.
Na'am.
To kamar na maganan end stage ne na ita renal failure, wanda mafiya idan an kai wannan mataki, kamar abin da nake so in ce shine mafiya a wani lokuta za ka ga al'umma ko kuma mutanenmu, za ka ga wani lokaci ko sakaci ne ko rashin sani ne ko dai kila rashin kula ne, sai zama mafiya za ka ga sai cutan ta kai ƙarshe ko kuma ta kai lokacin da za a ce ta kai dead end
Na'am. Wato an kai ƙarshen al'amari
kenan. Sannan sai ka ga kila an fara zuwa asibiti ko ana neman magani da sauransu irin wannan, wanda kaman haka wani lokaci shi ke sa ita matsalan cutar sai ya zama tana da wuyar magancewa, wanda na cutar tana da, ya kamata ya zama tunda tana da matakai, to ya zama matakan kila tun daga matakin farko ko kuma na mataki na biyu sai ya zama an yi ƙoƙari misali an magance ta, wanda zai zama in akwai kila kamar percentage mai yawa na ita kidney din, wato bata tsaya ba, to akwai yiwuwar fata na cewa kila za a yi magance al'amarin, in wata matsala ce ya zama kuma mutum ya zama ya ci gaba da amfani da kwadan shi, wanda kuma mafiya in ta kai dead end ɗin nan, to sai ka ga dai hatta likitocin ma sai ka ga irin fata ya kare haka, ba wani abu muhimmi da za a yi na
ita likita za a sa masa rauni.
Yau wato ka gani. To amma dai in aka kai misali da cewa kila ana fara ganin wata matsala misali, nan da nan sai a je a nemi likita, to zai taimaka sosai ya zama an kiyaye zuwa shi end stage renal failure din. To wannan dai shi ne.
Haka ne. To shi kenan. Yawa masu kallon mu, muna da cikin wannan shiri na Lafiya Uwar Jiki. To mun dai ji wato likita ya mana bayan nau'o'in wannan cuta ɗin da kuma irin hanyoyin da suke shiga da dai sauransu. To insha Allah, to likita, za mu so mu ji alamomin ita wannan cuta ɗin. Wanda ka san kamar yadda yanzu ka gama mana bayani, ka san mutanenmu akwai sakaci da kuma rashin kula da daidai irin waɗannan matsaloli ɗin. To amma ya kasance in mutane suka san alamomin cutar, tunda kuma kullum mutane suna bi ana musu bayani, kullum ana ƙara samun ci gaba, ilimi na ƙara yawa ne. To ka gani mutum in ya ga ji alama kaza, to zai iya garzayawa nan da nan asibiti. Na'am.
To babban alaman me yake da suna na ciwon kwada, musamman a wasu yanayoyi, akwai abin da ke faruwa kamar loin pain, ana ce mashi loin pain, wato ciwon kwada din, wato za ta riƙa ciwo. Kwada kamar ciwon baya ne, a baya za ka ga ciwon yake, to amma kila ya sha bamban da ciwon baya tun da na kashi ko na gajiya ko mutum ya duka irin wannan. Bari mu ba da kila yadda za a gane, yadda za a gane ciwon kwada tana nan a bayan mutum, kamar kusa da ƙashin baya, gefen ga ƙashin baya, to tana nan daga gefe ƙasa kaɗan da ƙarshen kamar ƙirji ko kuma abin nan ƙirji daga baya kenan. Wannan ƙasusuwan na ƙirji namu, to daga baya.
Daga baya, wato haƙarƙari da To daga ƙasan shi.
To yawa haƙarƙari. Ƙasan shi kaɗan, to kwadan tana nan. To lokacin da misali mutum ya ji kamar naman gurin yana ciwo ko wani abu makamancin haka, to alama ne na kwadan da tana ciwo ko kuma tana cikin wani hali. To wannan shine alama wanda kila za a iya kasancewa da wannan, ɗaya daga cikin alamomi kenan. Ya kamata kuma misali idan mutum ya je ɗaya ya ji biyu, to lallai ya garzaya asibiti, saboda za ka ga alamomin wani lokaci suna da ɗan abin nan. Amma wani abu na biyu kuma shine ya zama kamar fitsarin shi, fahimci kamar baya fitsari sosai, ko da yana yi, amma kila zai ga zai sha ruwa, zai abin nan, amma dai fitsarin ba sosai ba.
Wato shi ma kanshi rashin yin fitsari.
To ai lokacin da ita aka kai end stage renal failure din, kusan ma ba fitsari kwata-kwata. Lokacin da aka kai end stage renal failure, zaka ga ba fitsari kwata-kwata, ko kuma zai zama ƙasa da abin da ake ce ma 500 mils a rana in 24 hours, sai zama bai iya yin fitsarin da ya kai ledan fiya wata guda ɗaya.
Na'am.
Tunda amma mutane sun san fiya wata, to sai zama bai iya yin ƙasa, bai iya yin wanda ya kai wannan yawa a cikin awa 24.
Eh, haka ne. Eh, wato a cikin awa 24 ɗin nan.
To kaga misali ko da zai iya yi da yawa, ko da misali na wani lokaci akwai zafi, akwai gumi da sauransu, kila yawa, to zaka ga kila irin wannan sai ka yi tunanin kila ai ba wata matsala.
Na da hanyoyin ruwa zai su fita ta wa'insu hanyoyi. Na'am.
To amma dai yana da kyau misali mutum ya lura da fitsarin shi, na'am, da kalan shi da kuma yawan shi.
Na'am.
Yana da tasiri sosai.
Na'am.
Lokacin da ya ga kamar kila ko yana shan ruwa, ko kuma a fitsarin ya ragu, ko yaro ne a ko wani abun nan ne, ko kuma a bai shan ruwa, ko kuma wani abu dai, to ya kamata da ya zama fitsarin nan ya zama abu ne wanda yake yana da ɗan yawa, ko kuma akalla ya wuce wannan a rana, a 24 hours kenan.
Na'am. Eh, na'am. Haka. Na'am.
To sannan kuma da kumburi, kila jikin mutum zai ɗan yi kumburi haka, ko ƙafafuwa, musamman a ƙafafuwa, ko kuma a fuska, ko kuma a ido haka nan, irin ba ido ba amma ƙarƙashin ido haka zaka ga yana ɗan wani kumburi haka irin wannan.
Na'am. A ido, eh. Eh, na wurin, na'am. Ƙasan ido haka. Na'am.
Ko kuma ka ga numfashin mutum haka yana ɗan ɗaukewa kaɗan kaɗan, saboda kila a hankali ya ɗan kumbura. Na'am, kumburin zaka ga wani lokaci sai a yi tunanin ko ƙiba ne ko wani abu, amma idan ƙiba ne ya sha bamban da kumburi.
Ya sha bamban da na, na'am.
To irin wannan abubuwan wasu abubuwa ne wanda zaka ga abu ne wanda ya kamata a duba. Ko kuma a mutum sai ya zama ba zufa yake sosai ba, amma akwai wani abu gishiri gishiri yana fito mashi a abin nan, a fuska ko a goshi ko a sauran jiki, wanda alamu ne na cewa ma abin nan ita kidney din ko ita kwadan ta tafi sosai.
Na'am. A fuska ko in ce a goshi. Na'am. Na'am. Na'am.
To irin waɗannan abubuwan sai ya zama an kula da su.
Na'am.
Wannan su ne wasu daga ciki. Ko kuma ya zama a kamar nausea haka, kamar rashin, me zan kira shi, nausea, kamar mutum ya riƙa jin ba daɗi, kamar zai yi amai ko wani abu makamancin haka, ba tare da ya ci wani abu ba.
Haka. Eh, na'am. Haka. Wani abu,
Ko kuma ya zama har ya shafi ƙwaƙwalwa ma, misali sai ya zama tunanin shi da wani abu ya ɗan jirkita haka, saboda su toxic ɗin misali sun yi accumulating cikin jinin shi hatta sun shafi ƙwaƙwalwa da sauran jikin shi irin wannan.
Na'am.
So wannan shine mostly at advanced stage.
Na'am.
Amma dai a me yake da suna, a lokacin da kama a acute stage zaka ga mafi yawa babu irin waɗannan alamomin sosai. Amma dai zaka ga akwai alamomi, musamman kumburin nan da ɗan me yake da suna, rashin fitsari da kuma ita shi ciwon baya ko kuma shi ciwon ƙodan ta bayan, ta wajen gadon baya haka.
Na'am. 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 Na'am.
So wannan su ne wasu daga cikin alamomi na ita irin wannan cuta ɗin.
Haka. To wannan fa shi kuma likita fa irin masu fitsari da jini ɗin nan shi ma.
To masu fitsari da jini waɗannan mafi yawa abin nan ne, urinary tract infections ne. Kamar misali, kamar yadda na ce, masu zuwa iyo ko kuma a masu amfani da kewaye mara kyau, mara tsafta, to za ka ga su suka fi samun irin waɗannan matsalolin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ko kuma ba ma mara tsafta ba, tunda yanzu misali zamani ne, ko mata da maza za ka ga ana amfani da irin kaya na ciki haka, kayan kaman ƙananan kaya haka na ciki, ba dogon wando ba.
Na'am. Na'am.
To sai ka ga akwai zufa, akwai an daɗe ba a canza ba, ba a wanke ba da sauransu.
Na'am.
To irin su ma za ka ga suna kawo irin waɗannan abubuwan.
Irin wa'innan, na'am.
To mafiya wannan in an ga fitsari da jini ba za a ce ƙwada ce.
Ƙwada ce kai tsaye ba.
Eh, amma dai ya kamata su ma a gaggawa a je a nemi magani kuma a magance wannan matsalan don kada ya shafi ƙwada ɗin. Kuma ya zama in an je likita kila a yi masu bayani sosai don a magance matsala ɗin.
Na'am. Na'am.
Amma dai ba za a ce ƙwada ba ne don kada mutum ya tsorata.
Ce na'am. Mutum ya tsorata nan da nan.
Eh, lallai kam.
Haka ne ƙwarai da gaske. To muna godiya likita.
To wannan kenan.
Yawa masu kallon mu, muna fatan dai ana ci gaba da kasancewa tare da mu. Kada dai a manta ana tare da wannan tasha ta kuma albarka ta Alwilaya TV Hausa, kuma a cikin wannan shiri namu na lafiya uwar jiki. Alhamdulillahi, likita ya kasance ya yi mana bayani wato dangane da alamomin ita cutar koda, ko in ce cutar kwada, wanda ya kasance cewa alamomin suna da yawa, kuma likita ya mana bayanan su. Kuma musamman ma mu mutanen mu akwai wani lokacin rashin kulawa da rashin ɗaukan mataki a lokacin da ya dace. To ya kamata da wayannan alamomi da likita ya mana bayani, da zaran mutum ya ji da irin wannan alamomi, to sai a garzaya a je asibiti, a je a ga likita. Sai kasance likita ya yi bayani, in a duba ka a ga menene ke damun ka. In ma ba ita bace, to ka gani an san wani abu ne. In kuma ita ce, to ka gani daga nan likita zai dora ka a wato matakin da ya dace ka bi dan Wato mutum ya yi nesa ko ya kare kansa daga irin wannan cuta. To likita, alhamdulillahi, muna godiya da irin wannan bayanan da kake mana. Yanzu muna so mu ji irin abubuwan da kan iya haddasa ita cutar koda ɗin, tun daga alamomin ta mun ji, to irin abubuwan da suke iya haddasa ita wannan cutar koda ɗin. Na'am.
To kaman yadda na yi bayani ba shine abin da ke haddasa ta mafiya shine abubuwan da kaman cututtuka haka, kaman cutar hypertension haka da abin nan cutar sukari.
Eh, na'am. Ko da yake daman kayi mana bayanin sa Na'am.
Da dama na yi bayanin su. So su ne dai wani abubuwan da ke haddasa ta, ko kuma ya zama kamar shaye-shaye kamar yadda na yi magana, shan taba da sauransu da irin waɗannan.
Na'am. Eh, kamar yadda dai aka yi mana bayani haka.
Waɗannan su ne dai abubuwan da ke haddasa ita cuta, wanda kila ba za a ce akwai wani dalili na kamar misali na musamman ko kuma wani abun nan wanda za a ce yana dai haddasa cutan ba.
Na'am. Eh, ya haddasa kai tsaye gashi, eh.
Amma dai waɗannan kamar misali duk da na kawo kamar rauni misali ko faɗuwa ko wani abu makamancin haka, ana iya samun rauni wato internal injury haka, to sai ka ga ita kwadan ɗin ta samu matsala.
Na'am. Na'am.
So amma dai mafiya waɗannan su ne matsalolin ita kwada ɗin kamar yadda na yi bayani insha Allah.
Na'am. Na'am. To likita, za mu so mu ji shi irin wato maganin cutar ita ƙoda ɗin, yadda zai kasance cewa mutum yana amfani da shi.
To na farko shi ne wato lokacin da misali aka fara ko kuma za a nemi maganin ko kuma abin da za a yi wajen magance ita wannan cuta ɗin, kamar ina iya cewa kamar hanyoyi biyu ne zuwa uku.
Na'am. Na'am.
Na farko shine lokacin da misali mutum ya samu cutan kwada wato a acute stage, shine acute stage wato aka ga acute stage ɗin, to shine na farko ma misali mutum in ya je wajen likita akwai gwaje-gwaje da za a yi domin a tabbatar da ita wannan matsala ɗin ko kuma a tabbatar da lafiyan kwada ɗin.
Okay. Na'am. Na'am. Na'am.
Alal misali akwai za a ɗauki jini, za a ɗauki fitsari kuma.
Na'am.
Wannan su ne main factors wanda za su yi determining ita cutan kwada ɗin musamman dai na yau da kullum.
Na'am. Haka.
A in jini ne misali za a tabbatar da cewa akwai abin da ake ce ma glomerular filtration rate, wato shin kwadan nan tana tace abin da ya kamata ta tace sosai, wato abubuwan da ake yawa tana aikin tace abin jinin da ya kamata.
Wato tana aiki sosai kenan koko? Na'am.
Lokacin da ba ta tacewa to za a ga wasu element ɗin da ya kamata a ce babu su, wanda ya kamata a ce sun fita sai a gansu still suna nan cikin jini tunda jini take tacewa.
Na'am. Na'am.
To wannan shine kaman hanya na farko.
Na'am.
Hanya na biyu kuma shine kaman me yake da suna yi amfani da fitsari.
Na'am.
To shi ma za a ɗauka sai a ga protein, musamman protein shine ko kuma albumin wanda za ka ga shi za a ɗauka sai a fahimci cewa shin akwai abin da ke shiga ko kuma akwai alamun cewa wannan ya lalace ko bai lalace ba da sauran abubuwa haka da creatinine da sauransu dai duka za a bincika.
Na'am. Haka.
To lokacin da aka tabbatar to magance shi wannan cuta ɗin zai koma ga kamar matakin da ita kwada ɗin take da kuma ƙila a ƙoƙarin a gano shin menene asalin abin da ya haddasa shi ciwon ko kuma cuta ɗin.
Ƙwada ɗin, na'am. Na'am.
Misali lokacin da aka fahimci cewa is acute stage ko kuma bai ɗauki lokaci ba, to da sauransu sai a ga an yi ƙoƙari an ba misali kamar antibiotic haka domin a ga cewa ita kwada ɗin ta dawo aiki lokacin da ya dace kuma cututtukan kamar ƙwayoyin cuta ne da sauransu an yi ƙoƙari an magance su.
Na'am. Ta dawo aiki yadda ya dace. Na'am. Na'am.
In kuma a tsayawa ta yi wani lokaci za ka ga hatta akwai abin da ake ce ma a challenging kidney, wato sai a ba da magungunan da za su sa mutum ya yi fitsari sai zama kamar an yi flushing haka, an wanke abun nan ɗin ko kuma abin da ke ɗan ba da matsala haka, to sai zama an magance ita cutan a wannan matakin.
Na'am. Eh, haka ne. An wanke eh, na'am. Na'am.
In kuma chronic ne misali akwai wani cuta ne wanda misali ya haddasa ita kwadan ta kamu, misali hawan jini ko cuta abin nan sikila ko wani abu makamancin haka nan, to za a yi ƙoƙari sai zama an ita cutan da take asalin cutan kamar misali hawan jini sai ya zama an yi ƙoƙari an yi controlling shi blood pressure ɗin.
Na'am.
To aka yi controlling ɗin shi to ana tunanin ita ma kwada ɗin za ta samu improvement.
Sauƙi kenan. Na'am.
Eh, to kuma daga nan misali idan amma akwai maganin da ya kamata a yi ma ita kwadan da kan karan kanta, to shi ma sai a yi ƙoƙari a yi sai zama Yanzu wani cuta bai shafe ta ba.
Na'am. Na'am.
To wannan shine kaman a ɓangare na ɗaya da na biyu.
Na'am. Na'am.
Ɓangare na uku kuma shine kamar wanda in aka kai end stage renal failure, wato yanzu kwadan kusan zaka ga ma wani ba ma ya fitsari kwata-kwata, zaka ga jikin shi ya kumbura. To yanzu yana da option guda biyu ko uku. Shine akwai abin da ake ce ma dialysis, akwai abin da ake ce ma hemodialysis, akwai abin da ake ce ma peritoneal dialysis, sai kuma na ƙarshen su wanda shine kidney transplant, wato dashen kwada.
Dashen ƙwada.
Waɗannan hanyoyin guda uku su ne za a bi domin magance wannan.
Na'am. Na'am.
Na farko hemodialysis shine kamar an samar da inji wanda zai tace jinin.
Tace jini.
Wato za a fidda jinin ne daga jinin jikin mutum, sai a ya shiga cikin inji, sai a kamar ana ce ma injin dialyzer, sai ya zama ya tace jinin, ya fitar da fitsari, sai ya zama kuma ya sake maido tacaccen jini zuwa cikin jiki.
Daga jikin mutum. Inji ɗin. Eh. Ya dawo da shi cikin jikin mutum. Na'am.
So wannan shine za a iya yi wa mutum wanda kila daga lokaci zuwa lokaci, kamar wasu suna cewa a sati, duk da dai zaka ga wani lokaci akwai ɗan bambanci haka, ko dalilin girman jiki, a ko a dalilin matakin da ita ƙudan, ko kuma a misali wasu za a iya yi musu misali duk bayan kwana 2 ko a duk bayan kwana 3 da sauransu, da kuma yanayi dai daban-daban.
Matakin da mutum yake ciki. Na'am. Na'am.
To irin waɗannan da ya ana kula da su. So saboda haka nan idan za a kula da wannan, to insha Allah za ka ga mutum zai ƙara rayuwar shi za ta inganta da sauransu, kuma an yi shi yadda ya dace.
Na'am. Na'am.
To mutum zai iya rayuwar shi kamar sauran bil'adama, amma ya zama da sharaɗin cewa wannan dialysis ɗin ya ci gaba.
Na'am. Na'am. Ya ci gaba.
Saboda mafiya za ka ga in dai bai ci gaba ba, to kusan matsala ne tana nan.
Matsala tana nan kan. Eh.
To kusan in an fara kusan zai ci gaba ne har ƙarshen rayuwa. Haka nan shi ma peritoneal dialysis, shi kuma za a sa wani abu ne a cikin tumbi haka, ko kuma a bisa tumbi ko a bisa ciki haka, zai zama akwai peritoneum, ba san sunan shi da Hausa ba dai.
Haka ne.
To shi kuma zai tsotsi abubuwan da ba a buƙata, kaman me zan kira su, abubuwan da dai jiki baya buƙata, kamar waste product na jini ko kuma na jiki, sai zama an fitar da su ta wannan hanya ɗin.
Na'am. Na'am. Na jini, eh, na'am. Na'am.
Sai kuma last option,
To shi ma wannan ne kenan kamar aka ce ana ɗorawa a tumbin mutum ko?
shi ma za a yanka ne za a sanya, duka yawa, shi ma za a yanka ne sai a sa shi ciki, sai zama zai iya absorbing waɗannan waste materials ɗin, sai zama ya fitar da su.
Inji ne haka. Ok, na'am. Sai ok, za a yanka ne a sa kenan. Na'am. Na'am.
So wannan shi ma, amma dai kamar an fi amfani da shi dialysis ɗin, shi ne aka fi amfani da shi.
Shi na dialysis. Na'am.
Sai kuma na ƙarshe shine kidney transplant.
Na'am.
Shi kidney transplant ƙila kamar yadda muka sani shine ya zama an dasa ma mutum ƙoda, ko da ƙwara ɗaya ce misali, sai zama an samo wata wanda ta yi daidai da tashi.
Dashen ƙoda kenan. Na'am.
Shi ma zai zama kamar yadda ake sa ma mutum jini, to sai an ɗauko wani ɓangare an gwada cewa za ta yi daidai da jikin shi, saboda in ba a yi wannan ba to zai zama ta yi rejecting kuma abin bai yi ba.
Na'am. Za ta yi daidai. Na'am. Abin bai yi ba kenan.
To saboda haka nan wannan shine ƙarshen matakin da ake ɗauka na magance ita wannan cuta ɗin, wanda kuma kowane mataki-mataki dai ake bi.
Matakin na magani. Na'am. Na'am.
To wanda kuma dai kiyayewa ga wannan shine musamman dialysis ɗin da shi wannan kidney, musamman kidney transplant dai na san kowa ya san cewa dole yana da tsada.
Eh, eh. Eh, haka ne ƙwarai da.
To shi ma dialysis ɗin gaskiya yana da tsada sosai, kuma ba ko da ba kowa ne zai iya affording ɗin shi ba.
Eh, haka ne ƙwarai.
So saboda haka ne yana da muhimmanci ya zama an bi hanyoyi na kiyayewa domin magance ita wannan cuta ɗin insha Allah.
Na'am. To insha Allah. To alhamdulillah likita, muna godiya. Yan uwa masu kallon mu, muna fatan dai ana ci gaba da kasancewa tare da mu. Mun dai ji wato bayanan da likita ya mana dangane da shi wato maganin ita wannan cuta ɗin, da yanda ya mana bayanai wa'innan matakai uku da ake da su, wanda duk dai hanyoyi ne na ƙoƙarin ganin cewa shi an magance shi wannan ciwon ƙoda ko ciwon ƙwada da mutum ke iya samu ko yake fama da shi. To kuma insha Allah muna fatan dai duk masu kallon mu wato ana ji, kuma za a yi ƙoƙari a dinga bin wa'innan wato maganganu ko wa'innan umarni da likita yake mana, ko in ce wa'innan matakai da likita yake mana bayani, don ganin cewa mun kare lafiyarmu kuma Mun ɗauki matakan da suka dace don ganin cewa cuta bata shiga jikinmu ba. To likita, in muka dawo muna son mu ji wato irin wane mataki za mutum kuma zai iya ɗauka ganin cewa shi ita wannan cuta ɗin bata kama shi ba, wanda kamar menene za mu ce irin rigakafi kenan, wanda irin rigakafin da mutum ya kamata ya yi ganin cewa ita wannan cuta ɗin bai kasance ta zo ta same shi ba.
Ta kama shi.
Na'am.
To insha Allah, to yana da kyau ya zama mutum ya kiyaye ko kuma mutane in general sun kiyaye.
Na'am.
Na farko, misali kamar yadda na yi maganan su waɗancan cututtuka ɗin, wato mutanen da suke da irin waɗannan cututtuka wanda suke iya ya zama sun iya shafar ita ƙwada ɗin.
Na'am. Na'am.
To ya zama mutum abin da ya shafi shan maganin shi ne, abin da ya shafi zuwa asibiti ne, abin da ya shafi gaba ɗaya rayuwar shi ne, ya zama ya kiyaye ita wannan cutar da yake da shi, ya zama bata kai shi ga samun matsalan ƙwada ba.
Na'am. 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 Na'am.
To in ya kiyaye waɗannan, to zai zama ya samu sauƙi. Kamar misali hypertension ɗin nan da sikila da sauransu, zai zama an ba su muhimmanci sosai.
Na'am. Na'am.
Saboda kada dama kana fama, mutum yana fama da wata cuta kuma ya zama yanzu cutar ta zama biyu.
Kuma ga ta ƙwarai da gaske an samu ƙari kenan.
To yana da kyau ya zama masu irin waɗannan cututtukan ya zama sun kula sosai.
Eh. Na'am, sun kiyaye.
Ba ma don ita cutan ba kawai, a'a, dan ma kada ta jaza musu wata cuta ta daban wanda ita ma take da wahalan magani kuma take da wahalan kula da ita sosai.
Na'am. Na'am. Haka ne.
Abu na biyu shine shan magani. Kamar yadda na yi magana cewa shan magunguna da sauransu suna da illa sosai. Kuma musamman yanzu za ka ga mafi yawan abin da ya shafi analgesics, magungunan ƙarin ƙarfi da sauransu, musamman ma'aikaci za ka ga ko wanda suke aikin ƙarfi ko kuma sana'o'i daban-daban.
Na'am. Na'am.
A'a, bari a ɗan sha magani a samu ƙarfi don a irin waɗannan.
Eh, a samu ƙarfi don za a yi aiki. Eh.
To lallai suna da illa sosai, suna da illa.
Na'am.
Ko kuma a sha, kamar yanzu na ga akwai wata al'ada ta shan shayi irin shayi kala kaza da sauransu.
Eh.
To ba na ce kar a sha ba, amma dai komi yana da, bi za a ce yana da miƙidari, yana da iyaka kuma yana da abin da ya kamata a yi.
Eh, yana da iyaka, yana da na'am. Na'am.
Ba a haɗa kome da komi a ce ai a sha don a samu kaza ba. Wannan bai dace ba. Ya kamata ya zama lafiyar mutum ya zama tafi komi muhimmanci a wajen shi.
Na'am. Na'am, na'am.
Ko da za ka yi sana'a yau, idan misali ya kasance kana shan waɗannan abubuwan da za su cutar da kai a hankali a hankali, to wata rana ko ka tara nawa ne, wannan rashin lafiyar da kake sha don wannan za ta zo ta cinye.
Eh, na'am. Da abin da ka da abin da ka tara to zai na'am.
Yauwa, zai cinye shi, sai zama yanzu ba ka iya yin aikin, sannan kuma baka warke daga cutar da kake mutum ke fama da ita ba.
Cutar da ta kan
So wannan yana da kyau ya zama an kula da wannan.
na'am. Na'am.
Sannan kuma kaman abin da ya shafi motsa jiki da abin da ya shafi yana da gayan muhimmanci musamman wajen lafiya da sauransu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan kuma ƙiba.
Na'am.
Yanzu ƙiba, irin mutane suna yawan yin ƙiba da sauransu saboda abinciccikan da suke ci.
Eh.
To ya kamata ya zama kada mutum ya zama yana cin kome da kome har ya zama ƙiba, ko kuma musamman mutanen da suke da ƙiba haka ya zama uncontrolled, ba su controlling weight ɗinsu ba.
Na'am. Kawai ƙiba kawai suke yi ba tare da suna dibawa ba ko a ce motsa jiki ba.
Yawa, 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 motsa jiki ko wani irin waɗannan abubuwa.
Na'am.
To yana da kyau shi ma.
Na'am.
Sannan kuma ya zama mutum yana yin bacci sosai, sannan kuma ya zama dai baya tare da stress.
Na'am.
Wannan su ne hanyoyin da ya kamata mutum ya kiyaye.
Ake hanyoyin.
Sannan ƙari akan wannan shine ya zama mutum ya zama yana shan ruwa sosai.
Na'am. Wato shan ruwa sosai ko?
Shan ruwa, yawa, shan ruwa sosai yana inganta lafiyan ƙwada.
Na'am.
Wannan kuma ko a wane lokaci ne, da daddare ne, da rana ne da sauransu.
Na'am.
In dai mutum misali ba azumi yake yi ba, to ya zama yana shan ruwa sosai.
Na'am.
Musamman kusan ba wani shi ruwa bai da wani abun nan.
Eh, na'am. Wani ƙa'ida a ce kawai.
Yauwa, bai da, ba za a ce yana da wani ƙa'ida ba.
Eh. Wani iyaka.
Duk da na'am, in mutum ya sha ruwa, ya sha ruwa irin ya yi over, to zai iya bashi matsala.
Eh. Eh, ya yi over ɗin nan.
Amma dai za ka ga kafin a kai irin wannan matakin to za a daɗe.
Eh. Eh. Eh.
Sannan kuma shi jiki mafi yawa za ka ga idan ko da mutum yana shan ruwa, to alhamdulillah zai zama yana fita ne.
Eh, haka ne.
Kada ya zama misali mutum ƙila a wuni ya sha ruwa ɗan kaɗan, ya zama hatta in ma ya je fitsari za ka ga shine za ka ga musamman in ana gumi sai shi in ya je fitsari yana jin zafi.
Eh.
Na'am, ba jini yake ba, ba komai ba, amma yana jin zafi.
Eh. Na'am.
Zafin nan shine abun nan fitsarin ne za ka gan shi ɗan kaɗan kuma ya canza kala sosai.
Na'am.
Kalan shi ya yi Kamar in ce very dark, ya yi duhu sosai.
Eh, haka. Ya yi duhu,
Saboda duk abin da aka tace to yana nan ɗan cikin wannan abin. To saboda haka nan irin haka bai dace ba, ya kamata ya zama mutum ya sha ruwa, ya zama dai
Saboda ruwan ya ringa kama wankewa.
Yawa, ya wanke duk wani abin da ba a buƙata a jiki, kuma ya zama a lokaci lokaci ana wankewa. To wannan zai taimaka ma ita lafiyan kwada din da sauransu. To wannan shine kamar a taƙaice kenan hanyoyin kariya ga ita wannan cutar, insha Allah.
To likita, musamman kayi magana shan maganin, wato a ce ƙarin kuzari haka da sauran. To yanzu yan likita, kamar irin magungunan nan fa da ake sha wanda in ka ji irin jiki na ciwo haka da sauransu, wanda zaka ga wa'insu sanadiyar wa'innan ne. Misali zaka ga wani ko ma'aikaci ne yana so ya je aiki, sai irin yana jin jikin shi da gajiya ko da wani abu, sai ya sha maganin dan ya kora wannan gajiya kila, ko kuma ya samu wannan kuzari dan ya je wurin aiki ko ya wannan abin. To shi kuma yaya wannan al'amarin yake?
To Ai duka dai abin da ke faruwa shine idan ka ga jiki ya gaza ko kuma jiki ya yi rauni, to akwai abin da ya sa shi ya yi rauni ai. Ko ma menene, saboda shi jiki dama ba a yi shi dan yi rauni ba. Na'am, misali mutum in shekaru suka ja ko wani abu makamancin haka, na'am, jiki yakan yi rauni, wanda kuma wannan dama bisa ɗabi'a ne na jiki.
Ɗabi'a ne.
Kuma za ka ga mutum ma in ya kai wannan shekarun da har jikin shi zai rauni, to dama kila irin waɗancan aikace-aikacen dama baya buƙatar su. Misali na ƙarfi, a kila lokacin shekaru sun ja, dama lokacin hutawa ne. To irin waɗannan. Amma misali in ya zama a yanzu shi da ƙarfin shi, to na farko ko dai bai ci abinci ba, ko kuma akwai wata rashin lafiya daban da take damun shi, ko kuma wani dalili, ko kuma a jikin shi ne ya yi rauni, kila baya motsa jiki ko wani abu makamancin haka. To a wannan matakan guda uku ya kamata ya diba wane ne. In ya kasa ganewa, to ya tafi asibiti. Ya tafi asibiti shine mataki na farko. Amma in ya ɗaukan ma kanshi misali kaman al'ada ko kuma ɗabi'an cewa kullum in ya ji baya jin daɗi ya sai magani ya sha, to ƙarshe zai zama akwai wani abin da ke damun shi, amma yanzu bai magance abin da ke damun shi ba, sannan kuma yana cutar da jikin shi ta wata hanya daban. To saboda haka nan idan misali yanzu ya ji cewa shi kullum yana jin kasala, a kullum baya jin daɗi, bai iya yin aiki ma sai ya sha magani, alamun cewa akwai wata matsala kenan.
Matsala kenan, na'am.
To kaga kenan yanzu misali ba ko da ya sha wannan maganin, to kaga ai ba ta warkar da wancan matsalan ba kenan, tunda kullum yana samun wannan matsalan.
Kullum yana samun.
Kamar misali a bisa zaka ga an ce mutum in yana da ciwon kai ko wani abu, misali ya sha paracetamol ko kwana ɗaya, kwana biyu, in bai ji sauƙi ba za a ce ya tafi me? Ya tafi asibiti.
Na'am, ya je ga likita.
Saboda me? Saboda yanzu cewa wannan maganin possibly ya gaji ne, ko ya yi aiki, ko kuma a bai bacci da kyau ba. To in ya yi bacci da kyau, ya sha magani da sauransu, to kamata cikin kwana ɗaya biyu ya samu sauƙi. To bayan kwana ɗaya biyu sai ya ga bai samu sauƙi ba, to ai kaga ba zai ci gaba da shan maganin da yake ya fara sha ba. Saboda kenan yanzu wannan maganin da yake sha alamun baya magance matsalar da yake fama da ita. To kaga kamata ya tafi asibiti, ya je ya nemi magani na musamman akan matsalar da ke damun shi, wanda shi zai ba shi sauke mashi wannan matsala din in Allah ya yarda.
To insha Allah. To likita, ya daman lokacin ya riga ya karate. To insha Allah, yawan masu kallon mu, muna fatan dai ana ci gaba da kasancewa tare da mu, kuma mun da ji wato kusan wato maganganu wanda ya kasance kusan da akwai shawarwari wanda likita ya babba mu a ciki, wanda zai kasance insha Allah in muka ɗauka muka ɗabbaka wannan, insha Allah zai zama wato mun kare kanmu daga cuta, da kuma musamman irin wannan cuta ta koda wanda likita ya mana bayani. To insha Allah, a madadin ni da na gabatar da shirin, Abbas Ladan Magaji, da kuma duk wanda suka taimaka wannan shirin ya zuwa ko ya kammala, da kuma wato likitan namu Dr. Abdulrashid Shehu, muke muku sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.